Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sake samun sababbin shirye-shiryenmu. Sake saduwa a cikin shirinmu na safe. Adadin masu cutar coronavirus a Kano sun kai 115 bayan samun mutane 38 da suka kamu a jiya. An ƙara samun sabbin mutane 38 da suka kamu da cutar COVID-19 mai toshe numfashi a jihar Kano, kamar yadda hukumar yaɗa cutar NCDC ta bayyana. NCDC ta bayyana haka ne cikin wani rubutu da ta wallafa a shafinta na kafar watsa labaran zamani a daren jiya, inda ta ce jimillar masu ɗauke da cutar corona a Kano sun kai 115. An samu ƙarin mutane 195 ne da suka kamu a cutar corona a faɗin ƙasar, wadda aka samu 80 daga Lagos, 38 daga Kano, 15 daga Ogun, 15 daga Bauchi, 11 daga Borno, 10 daga Gombe, 9 daga Sokoto, 5 daga Edo, 5 daga Jigawa, 2 daga Zamfara, 1 daga Rivers, 1 daga Enugu, 1 daga Delta, 1 daga FCT, 1 daga Nasarawa. Zuwa ƙarfe 11 na daren Talata 28 ga watan Afrilu, jimillar suka kai kimanin 1,532, mutane 255 sun warke yayin da mutane 44 suka riga mu gidan gaskiya. A hannu guda, shugaban NCDC Chike Ikpeazu ya bayyana cewa cibiyar gwaje-gwajen cutar da corona da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ta ci gaba da aiki a ranar Talata. Da dama dai cibiyar ta dakata ne tsawon wasu kwanaki sakamakon feshi da aka yi mata. Haka zalika, sabon cibiyar gwajin da Jami'ar Bayero ta buɗe za ta fara aiki ranar Laraba. A wani labarin kuma, tsugunne ba ta ƙare ba sakamakon ci gaba da samun mace-macen jama'a da aka samu a jihar Kano ba tare da sanin me takamaiman musabbabin ba. An sake tsintar gawar wani mutum a ƙarshen gadar Kwankwasiyya da ke Ƙofar Nasarawa ranar Talata 20 ga watan Afrilu. Sai dai ba a tabbatar da me musabbabin ba, amma hakan hankulan jama'a sun tashi yayin mutumin da ya kai shekara 60 da yake yanke jiki ya faɗi daidai ƙasar gadar da ke yanke jiki ya faɗi ya mutu. Mazaunan yankin sun bayyana cewa duk lokacin da suka ɗauka suna ta kiran jami'an tsaro da jami'an kiwon lafiya don ɗaukar gawar ya ci tura. Amma sakamakon sun ƙi amsa kiran. Mun gode da bibiyanmu da ake yi.